Shi yasa shi Malam Ibrahim mai Ashaba ya ce wallahi ba a sani ba. Harafi nawa ne? Hudu. Mimun, ha'un, mimun, dalun. Ka san ma'anan mimun? Almuhuyi. Ka san ma'anan ha'un? Alhayyu. Ka san ma'anan mimun? Almumitu. Ka san ma'anan dalun? Adda'imu. Sannan za ka ga babu ɗigo ko ɗaya, kuma ba a iya ɓata shi. Yadda sunan Allah yake harafi huɗu, Allahu, haka sunansa yake harafi huɗu, Muhammadu. Ba wani mahaluki saboda ƙin Allah da zai iya ɓata sunan Allah. Idan misali mai bautar rana ko mai bautar wuta ko mai bautar taurari ko mai bautar duwatsu ko gumaka sai ya ji haushi, ya ga sunan Allah zai ɓata, sai ya cire alifin ɗin farko wajen ya raunata sunan, to ya ƙara shi. Allahu, sai ka cire alifin, ka sa abin da zai faru? Sai koma lillahi mulku samawati. Ba ka ɓata shi ba ne don ya karye? To ya ƙaru. Allahu asalinsa nuru samawati, sai ka cire alifin, sai ya zama lillahi mulku samawati. Idan kai fushi ka ce to bari in ƙara, sai ka sake ɓalle lamun ɗin farko, ka sa abin da zai faru? Sai ya zama lahu ma fi samawati. Idan shaidan ya ƙara ziga ka ko ya ziga shi, ya ƙara yin fushi, ya ɓalle lami na biyu, ka sa abin da zai faru? Sai ya zama huwa, huwallahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum. To haka shi ma Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ce wai zai cire wani harafi dai ya bata shi, kaga ai sunan Muhammadu ko? To in ka cire mimun, ka sa abin da zai faru? Sai ya zama hamdu. Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadi. Idan kai fushi ko yayi fushi, ce mutanen nan suna maulidi kaza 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 kaza, mun cire mimun din farko bai bato, bari a sake cire ha'un ɗin nan. In ya cire sai ya zama maddu, maddu diya'i, haskensa ya shimfiɗu. Idan ya yi fushi ya ce a to shikenan, bari mai da shi harafi ɗaya in gaya za su yi, ya cire ɗaya mimun ɗin sai ya bar dalun, ka sa abin da zai faru? Dalilul khairati. Wallahi duk wanda ka gani in dai mutum ne, Muhammadu ne, ko yana so ko baya so. Kansa mimun ne, hannunsa ha'un ne, cikinsa mimun ne, ƙafafuwansa dalun ne. Wa qad zayyana al-insana khalqan misalu. Sallallahu alaihi wa alihi sallam. Kai ga wata fa'ida ta wannan sunan. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce duk mutumin da ya aure shekara ɗaya, shekara biyu, shekara uku, shekara huɗu, shekara biyar, matar bata haihu ba, to ya roƙi Allah, ya ce Allah, na roƙe ka, idan ka bani haihuwa ɗa namiji zan samar Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ko alauhul mahfuz ba a rubuta za ta haihu ba, za ta haihu. Sannan annabi yana cewa man arada an yakuna hamlu zawjatihi zakaran falyaba yadahu ala badaniha wal yaqul in kana hadha hamlu zakaran faqad sammaytuhu Muhammadan fa innahu yakunu zakaran. Duk mutumin da matarsa take haihuwa amma ‘ya'ya mata take haihuwa, shi kuma yana ta fushi. Wai za bushara ahaduhum bil unsa zalla wajhu muswaddan wa huwa kazimun yatawara min alqaumi min su'i ma bushira bihi. To idan yayi fushi, annabi ya ce ga magani, in ta samu ciki ya je ya sa hannunsa na dama akan cikin nata, Sai ya ce, Allah, in dai abin da yake cikin cikin matan nan tawa ɗa namiji ne, to tun yana ciki na sa mar suna Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ko mace ce za a jirkita ta ta koma namiji albarkar wannan sunan. A wata riwaya ce ma summiya mauludun fi baɗani ummihi Muhammadan illa sara zakaran. Ba a taɓa sawa wani ɗa a cikin cikin uwarsa suna.